Tarkashi. Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, domin sai kun fi fahimta da kuma sanin ina aka dosa. Da farko dai za dai ku ji yadda kotu ta buƙaci da a gaggauta sakin Muhammadu Bazoum tare da mayar masa da mulkinsa cikin gaggawa, kuma kazalika ba tare da an sanya masa wasu sharuɗa ba, a mayar masa da mulkinsa cikin gaggawa, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin ta sanar jim kaɗan dai bayan da a jiya kuma Alhamis ta sanar da dakatar da jamhuriyar Nijar kwata-kwata daga cikin ƙungiyar nata na ECOWAS sakamakon juyin mulki da kuma bijirewa umarnin ECOWAS ɗin da sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka yi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna da 'yar tambaya: shin kun amince da a sako Muhammadu Bazoum? Kuma kazalika, shin kun amince da Abdurrahman Tchiani ya bi umarnin kotu ya yi gaggawan mayar da wa Muhammadu Bazoum da mulkin jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a, ba kwa so ku ga an saki Muhammadu Bazoum, kuma kazalika ba kwa so ku ga an maida wa fararen hula mulki a jamhuriyar Nijar? Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma irin ci gaba da Abdurrahman Tchiani ya kawo jamhuriyar Nijar bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da kuma umarnin da ECOWAS ta yi da kuma wata kotu a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja akan dawo da Bazoum kan karagar mulki. Idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Sauraro, ga dai cikakkun rahotannin da muka samu nasarar haɗo muku. Muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron rahotannin har ƙarshe.
Ranar 26 ga watan Yulin da wannan shekara ta 2023 da muke ciki ne dai sojojin suka yi wa Bazoum juyin mulki tare kuma da tsare shi da iyalansa. Juyin mulkin da sojojin da jamhuriyar Nijar ɗin suka yi ya sha suka daga al'ummomin ƙasa da ƙasa tare kuma da janyo jerin takunkumai da aka ƙaƙabawa ƙasar da kuma buƙatar lallai su mayar da mulki ga hannun farar hula. A wani labarin kuma, sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun amince da miƙa matakan mayar da mulki ga gwamnatin farar hula, kuma sun ce za su miƙa matsayarsu ga ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na ƙasar Togo da ke zaman babbar mai shiga tsakanin a rikicin na Nijar da ƙungiyar ECOWAS ɗin ko CEDEAO, Robert Dussey, shi ne ya sanar da hakan a wata hira da ya yi a gidan talabijin na Nijar ɗin, inda ya ce ya cimma matsaya da Firaministan gwamnatin mulkin sojan ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma ministan harkokin ƙasashen ƙetare Bakary Yaou Sangare kan matakan da za a bi da ma lokacin da za su miƙa mulkin. A cewarsa, a shirye suke su miƙa tsare-tsaren da suka yi ga shugabannin ƙasashe uku da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta ɗorawa alhakin tattaunawa da sojojin da suka yi juyin mulkin na Nijar kan batun sake miƙa mulki ga gwamnatin farar hular.
A barin fara da rahoto kan kotun ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS bayan da ta yanke hukunci cewa gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta take haƙoƙin shugaban ƙasar da suka hamɓarar daga mulki Bazoum Muhammad, kuma lallai su hanzarta sakinsa. Wakilinmu da ke Abuja Uwais Abokan Idris ya halarci zaman kotun, ga rahoton da ya mana.
Kotun ta ECOWAS da ta yanke hukunci a kan wannan shari'a ta bayyana dalilai na tsarin mulkin ƙungiyar ECOWAS da na kudurin Afirka ta Yamma da ma Majalisar Ɗinkin Duniya da duka suka nuna babban laifi ne a tsare mutum ba tare da tuhumarsa laifin da ake zarginsa da aikatawa ba, balle a batun kai shi kotu. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Beribe Otara ya bayyana cewa kowane bani Adama yana da iko a matsayinsa na ɗan ƙasa a ko'ina ya sake ya wala. Don haka gwamnatin mulkin sojan ta jamhuriyar Nijar ta tafka laifi na ci gaba da tsare Muhammad Bazoum. Lauyoyin da suka shigar da karar da a madadinsa sun saurari hukuncin ne ta hanyar sadarwa ta intanet. Bra Tanja ɗan Nijar ne da ke zaune a Abuja, Najeriya, da ya bibiyi wannan shari'a.
Ya kamata a girmama ƙasar Nijar, a maido mu kamar sauran ƙasashe, mu zamna mu tattauna.
Tun a ranar 26 ga watan Yuni ne dai gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ɗin take tsare da Bazoum Muhammad bayan da sojojin suka yi mashi juyin mulki.
Wannan mataki da kotun ta ɗauka har da keɓe wa'adi na wata guda ga gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ɗin lallai ta bi umarnin da ta bayar cikin hanzari muhimmi ne bisa ga ƙungiyoyi da suke fafutuka na kare haƙƙin jama'a Afirka da ma sauran sassan duniya akan halayya ta take haƙƙin jama'a musamman a Afirka. Barista Mai Nasarar Umar ƙwararren lauya ne da ke Abuja, ya bayyana mahimmancin wannan hukunci a yadda ake tafiya a yanzu.
To na farko dai abu ne na ayaba cewa kotu ta fara ba da irin wannan shi ƙasa da ƙasa, kowace ƙasa na da 'yancinta, wanda kuma ita kotun ta Afirka ta Yamma hukuncinta yana da wajibci a aiwatar da shi a kowace ƙasa da take Afirka ta Yamma, musamman ma wadda take ta sa hannu ta zama memba. Kuma bayan nan ta ƙoƙarin kafa, kamar yadda na ce, ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soja da za a yi a riƙa dawo da wannan ƙungiya ɗin kamar yadda take ta da. To sannan ne hukuncinta da kuma hukuncin kotuna irin nata da sauransu za su riƙa tasiri. Yana fatan wannan jawabi ya gamsar, kuma Allah sa albarka akan wannan hukunci da kotu ta ba da.
Har yanzu game da wannan batu a jamhuriyar Nijar dai, wani babban kawancen kungiyoyi na Dynamic Citoyen ya kira ga hukumomin mulkin sojin ƙasar da su karɓi tayin da ƙungiyar ECOWAS ta yi musu na cika wasu sharuɗa da za su kai ga hawan teburin tattaunawa don yakice takunkumin da aka kakaba mata a sakamakon juyin mulkin, yayin da a gefe guda kuma wasu ƙungiyoyin ke cewa lokaci yayi da Nijar ɗin za ta fice daga ECOWAS tare da rungumar ƙawancen AES na Nijar da Mali da Burkina Faso. Wakilin Ayamai Gazali Abu Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani.
A wata sanarwa ce da kawancen ƙungiyoyin na Dynamic Citoyen mai da'awar kawo goyon baya ga sojojin ƙasar ta Nijar kan ganin sun gudanar da mulkin riƙon ƙwarya a cikin nasara ya fitar a wannan Juma'a ƙarƙashin jagorancin Malam Isufu Sidibe, ya yi wannan kira ga mahukuntan sojan ƙasar ta Nijar kan su ba da haɗin kai ga buƙatar ƙungiyar ta ECOWAS domin ganin an gaggauta cirewa Nijar ɗin takunkumi da mayar da ita kan turbar demokrasiyya, kamar da yadda Malam Nasiru Saidu, mamba a ƙawancen na Dynamic Citoyen, ya yi mana ƙarin bayani.
Tun da ita ECOWAS da farko bata yadda ba da an yi juyin mulki, yau ta yadda da an yi juyin mulki, ta yadda da za ta sa shugabannin ƙasashe su zaka su tattauna da sojoji, ta yadda da in an ka cika sharuɗa na aka kawo hukumomi na riƙon ƙwarya za ta ɗauki takunkumai. Kenan wannan abun shine muka kira ga sojoji su kuma su yi nasu ƙoƙari mu gani yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu wannan takunkumin a samu a ɗauki mun irin yadda duk aka samu rashin jituwa a cikin duniya, har yaƙin duniya aka yi an samu an sasanta. Muna sa ran a nan ma za a sasanta.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da a dabra da waɗansu ƙungiyoyin ƙasar ta Nijar irin su KOS ke kira ga hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar kan su ɗauki matakin ficewar ƙasar baki ɗaya daga ƙungiyar ta ECOWAS domin ƙarfafa hulɗar ƙasar da makwabtanta na Mali da Burkina Faso, abokananta a sabon ƙawancensu na AES. Malam Bubakar Kimbakolo mamba ne a ƙungiyar ta KOS.
Yau muna tambaya ga CNSP da gwamnati mu hita ga cikin wannan sai da yawo, don da dai wannan sai da yawo suna nan gaci muna mutunci, mun kai mu ba da karhin mu gurin AES da Burkina da Mali, da insha Allah muna hita da cikin matsalolin duk da muke da sai da yawo ta samu. Yau ba dole ne sai mu aiki da Najeriya da Benin ba, tunda dai kun gani Najeriya sun ɗauki lantarkin su, Benin su ba sun sai da babu motocin da suke towa daga Benin.
To sai dai daga nashi ɓangare kawancen ƙungiyoyin na Dynamic Citoyen na ganin akwai buƙatar Nijar ta ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma musamman ƙarfafa hulɗarta da makwabciyarta ta Najeriya, kamar da yadda Malam Nasiru Saidu ya bayyana.
Kira a hita daga ECOWAS, to wannan ai izawawa rumani. Ita ECOWAS kinnan muna amfani da ita sosai, ita kan kanta tana amfani da ƙasarmu sosai, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren diplomasiya, ɓangaren zama tare. Akasin wasu ƙasashe, mu da Najeriya akwai tarihi ingantacce na zamantakayya, iyaka ta wajen kilomita 500,000 gare mu tsakaninmu. Duk wani wanda kan neman ya ya sayo wani abu Najeriya yana shiga ya sayo. Duk wasu 'yan Najeriya masu zauwa su sayi wasu abu ƙasashenmu suna yin shi. Kenan yau Nijar da Najeriya ana iya cewa uwa ɗaya uba ɗaya ne, kuma ba a iya raba wanda a uwa ɗaya uba ɗaya, sai dai a ba da hankuri nan, a ba da hankuri nan, saboda muna buƙatar Najeriya, Najeriya na buƙatar mu. Kenan shugabanni su ma ya kamata a ce sun jera kansu a cikin wannan layi na talakawa, tunda kowane saboda talakawa ne yake yi.
Yanzu dai jama'a sun zira ido su ga amsar da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su bayar ga waɗannan kiraye-kiraye masu cin karo da juna da ake samu daga ƙungiyoyin ƙasar ta Nijar daban-daban kan wannan batu Na yin sulhu da ƙungiyar ECOWAS da ma kuma ƙarfafa hulɗa da Najeriya ko kuma da Mali da Burkina.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro dai muna buƙatar da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Kun dai ji irin yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin ta buƙaci da gaggauta su ko Muhammadu Bazoum gami da kuma maida masa mulki ba tare da an kafa masa wasu sharuɗa ba. Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin kuma a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment domin kuma mu ji daga gare ku, musamman ma dai idan 'yan jamhuriyar Nijar ne ku. Domin dai 'yan jamhuriyar Nijar da dama sun buƙaci cewa tabbas su fa dai Abdurrahman Tchiani suke so a gwamnati, kuma kazalika ba sa buƙatar su ga an sako Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma wasu daga cikin jamhuriyar Nijar ɗin kuma sun ji daɗi akan cewa tabbas suna buƙatar da a dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, kuma kazalika suna goyon bayan da a gaggauta sako Muhammadu Bazoum. Shi yasa dai muke so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan a sako Muhammadu Bazoum a maido shi kan mulki ne, ko kuma a'a kuna buƙatar a ci gaba da tsare Muhammadu Bazoum, Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar ɗin?